بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi namu mai albarka na karatun Ahalari, wanda a yau da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu tashi babun fi sahwi. Kuma yau muna darasi ne na 11. Muna darasi na 11, babun fi sahwi, babi ne da yake magana akan sahau, rafkanuwa a sallah, da kuma abin da yake da alaƙa da rafkanuwa a sallah na hukunce-hukunce. Idan an ce as-sahau a Larabci, ana nufin az-zuhulu, zahala. As-sahu ana nufin az-zuhul, rafkana kenan. Mutum ya rafkana an shay'i, da barin wani abu, ya tuna ko bai tuna ba. Shi kuma mantuwa shine mutum ya manta abu amma ya tuna. Amma shi rafkanuwa rudewa mutum yake yi gaba ɗaya, kasa gane wanne ne da sauransu. Dukan suna da alaƙa ne da ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Haka mutum yana iya zuwa ya sallah sai ya rafkana. Malam ya ce: wa sujudu sahwi fi salati sunna, falin nuqsani sajadatani qabla salami ba'da tamami at-tashahhudaini, yazidu ba'dahuma tashahhudan akhara, وللزيادة سجدتان بعد السلام، يتشهد بعدهما ويسلم تسليمة أخرى. ومن نقص وزاد سجد قبل السلام. ومن نسي السجود القبلي حتى سلم سجد إن كان قريبا، وإن طال أو خرج من المسجد بطل السجود وتبطل الصلاة معه إن كان على ثلاث سنن أو أكثر من ذلك، وإلا فلا تبطل. ومن نسي السجود البعدي سجده ولو بعد عام. ومن نقص فريضة فلا يجزيه السجود عنها. ومن نقص الفضائل فلا سجود عليه. ولا يكون السجود القبلي إلا لترك سنتين فأكثر. Allah ji ƙan mai Ahalari da rahama yake cewa wa sujudu sahwi, a sujadar rafkanuwa, wanda ko dai liman ya yi ko mutum shi shi kaɗai da sauransu, fi salati, a cikin sallah, yanda take, likulli sahwin sajadatani, kowane rafkanuwa mutum yana yin sujada guda biyu. Wa sujudu sahwi fi salati sunnatun, sujadar rafkanuwa a sallah sunna ne. Annabi ne ya karantar, shi ma ya rafkanuwa a sallah ya yi sujada. Falin nuqsani sajadatani qabla salami. Ku riƙe ka'ida, duk lokacin da mutum ya tauye shine nuqsan. Falin nuqsani, an nuqsan ana nufin tauyewa, ragewa, deduction shine nuqsan. Idan mutum ya rage wani abu, to zai yi sujada guda biyu kafin ya sallama. Duk ragi, in dai wani abu ka rage, to sujada biyu ne, kabli kenan. In an ce qabla salami, sujada kabli. Ba'da tamami tashahhudaini, bayan ya gama tahiyansa guda biyu, tahiyar farko raka'a ta biyu, tahiya ta biyu raka'a ta uku, raka'a ta huɗu. Ma'ana ana yin sujada kabli ne in an gama tahiya kafin a yi sallama, in an gama tahiya kafin a yi sallama. Sannan malam ya ce tashahhadu ba'dahuma, ana yin wato tahiya wato kafin sujada ɗin guda biyu. A fiƙihu haka suka ce, za a yi tahiya kafin sujada guda biyu, sannan ba za a maimaita salatin Annabi ba, haka suka ce.
To in an gane ita sujada ba'adi a ita sujada ƙabli, ka yi tahiyarka ka gama ta sallarka, haka ne? To kuma za ka yi sallama sai ka ƙi ka yi sallama, sai ka tuno ashe akwai abin da ka rage, to sai ka yi sujada guda biyu bayan tahiya kafin ka yi sallama. To idan ka yi sujada guda biyun nan me za ka yi? Shi a wajensa mai ahalari za a maimaita wannan tahiyar. Idan kai sujada guda biyu nan za ka maimaita tahiya. To amma zance mafi inganci a hadisi ya zo cewa ba sai an maimaita tahiyar ba, kawai da ka gama sujada guda biyun kawai sai kai sallama. Kun gani? Haka sujada ba'adi, ita sujada ba'adi yadda take, in kai ƙari ne a sallah, duk abin da mutum ya ƙara a sallah, duk ƙarin da mutum ya yi a sallah, ƙari da mutum ya yi a sallah, to zai yi sujada biyu ne, amma bayan ya yi sallama. Bayan ka yi assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, to sai kuma me? Sai ka zo ka ƙara yin sujada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga sai da kai sallamar sallah sai ka ƙaro wasu sujada guda biyu kana zaune. To shin za ka daɗa maimaita tahiya? Eh, malaman fiƙi suka ce za a maimaita tahiya, amma abin da ya zo a sunna a hadisi ba za a maimaita ba. Riwayar da ta zo ta ce a maimaita tahiyar ba ta inganta ba. Yanzu an gane bambanci tsakanin ƙabli da ba'adi? Ƙabli duk ragi ne, za a yi ƙabli. Ba'adi fa ƙari, duk abin da mutum ya yi ƙari a sallah to sai ya yi sujada ba'adi. To ya ake yin ƙabli da ba'adi? Sai mutum ya gama tahiyarsa ta sallah sai ya yi wannan sujada ƙabla salami, ai shi yasa ake ce ƙabli ai. Kafin ya sallamarsa ta sallah sai ya sujada guda biyu. Ba'adi fa an ce da ita ba'adi ne, ai sujada ba'da salami ne. Sai ka yi sallamar ka ta sallah asali, ka gama sallah sai ka ƙaro sujada biyu, sai kuma ka ƙara wata sallamar. Amma tahiya na gaya muku akwai saɓanin malamai a kai, ba sai an maimaita tahiya ba. In ci gaba? Tayyib. Malam yake cewa wali ziyadati sajadatani ba'da salami yatashahhadu ba'dahuma. Wali ziyadati, a ziyadati ƙari, duk wanda ya ƙari a sajadatani ba'da salami zai sujada guda biyu bayan ya sallama, shine sujada ba'di. Wancan na farko sajadatani qabla salami sujada qabli. Wannan na biyu sajadatani ba'da salami sujada ba'di.
To ita kuma idan ba'adin sai bayan ka yi sallama.
Na'am.
Sai ka tuna ka yi ragin.
To wannan yana cewa sai bayan mutum ya sallame sallar ta farilla sai ya tuno ashe ya rage kamar zaman tahiya. To ya zai? Shikenan sai ta zama ba'adi, sai ka sujada guda biyu. Daman ƙabli tana iya zama a makwafin ba'adi ko ba'adi ta zauna a makwafin ƙabli. Akwai malaman wasu mazhaba masu gaba ɗaya sujada su ba'adi ne kawai, komi ya faru ma sallah ba'adi kawai suke. Akwai wasu kuma komi ƙabli suke. To akwai wasu kuma masu bambanta kamar na malikiya an bambanta. Kun fahimta? Su sujudodin nan na ƙabli ko ba'adi ana yin su ne don gyara sallah in ta lalace. Wai mutum ya yi wani laifi, ya yi kuskure, to sai jabarin sallah ya gyara sallar tunda ta lalace. Wa yusallimu taslimatan ukhra, kuma zai yi wata sallamar daban. Na'am, tunda ka yi sujada guda biyu sababbi, to sai ka sake sabon sallama bayan waccan wanda ka yi. Wa yusallimu taslimatan ukhra, zai yi wata sallama ɗin wato daban kenan. To sai ya ce amman na ƙasa wa zada sajada qabla salami, duk wanda ya rage a sallah Kamar wanda ya bar sura, ka yi Fatiha amma sai baka yi sura ba, ka gana ƙasa, ka yi rage ko? Wazada, sai kuma ya yi ƙari, kamar ya ƙara raka'a ɗaya. Ka ji ƙoƙari, karatun sura ya manta sura bai yi ba, da aka zo kuma sallar sai daɗa ƙara mata raka'a ta zama raka'a biyar. Kaga na ƙasa wa zada kenan. To duk kes ɗin da ya faru a sallah, mutum ya yi ƙari, ya yi ragi, ya yi ragi, ya yi ƙari, duk wanda a sallah ya yi ragi da ƙari, me zai yi? Sujada ƙabla assalam, zai yi sujada wato a bayan sallah, kafin sallah. A nan malam ya rinjayar da janibin tawaya akan janibin ƙari, shi sa aka ce a yi sujada ƙabla salam. To wani zai ce, to me hukuncin mutum da gangan a wajen ƙabli ya yi ba'adi ko ba'adi ya yi ƙabli? Malaman fiƙihu suka ce haramun ne da gangan mutum ya gabatar da ya yi ƙabli a maimakon ba'adi ko ba'adi a maimakon ƙabli. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To wannan kenan. Sai malam yake cewa wa man nasiya al-qabliya, duk wanda ya manta sujada qabli, kamar tambayan ka kenan Muhammad, hatta sallama, har sai da ya sallama, sajada, sai ya sujada in kana qariban, idan kusa yake. Ma'anan qariban din shine bai fita daga masallaci ba. Ya kamata ya qabli amma bai yi ba, sai ya manta, yana cikin masallaci sai ya tuno. An gane ko? Yawwa. Kuma zamanin bai yi tsawo ba, kamar yadda ya zo a wajen Ibn Qasim, kana nan a wurinka inda kake zaune sai ka tuno. Wa in tala aw kharaja min al masjidi, idan kuma lokacin yayi tsawo ko kuma hatta kai ga shi mutumin ya fita daga masallaci fa. Wa in tala, mana tala zamanu ko? Yawwa. Mantuwar da ya manta kablinsa, wani sunan shi, yana cikin masallaci ya manta, to sai sujadar. Idan kuma lokacin ya yi tsawo fa, aw kharaja min masjidi, ko fita daga masallaci, badala sujudu wa tabtulu salatu ma'ahu. Ta mana ya zo da babbar magana. To sujadar ta lalace tunda lokacin ya yi tsawo, kuma fa sallar tana iya ɓaci tare da wannan sujada. Amma bari na yi bayani. Yanzu nan malami yana gaya mana cewa mutumin da sujada ƙabli ce ta kama shi, ya kamata yi sujada ƙabli, sai ya manta bai ba, sai dai assalamu alaikum. Na ce sujada ƙabli sujada guda biyu da ake kafin a yi sallama. Sai dai assalamu alaikum sai ya tuna. In a masallaci yake babu damuwa, sai ya yi sujada. To idan kuma lokacin ya yi tsawo fa, kamar ya fita daga masallaci ko ya yi kwanaki ma, to sujada ta lalace. Sannan malam ya ce bayan sujadar tasu ta lalace, to sallar ma ta lalace. Kaga wannan magana akwai nauyi. To amma yaushe ne ne sallar take lalacewa? Sai ya ce in kana ala thalathi sunanin aw akthara min zalika, idan har abin da ya rage a sallarsa sunnoni guda uku ne ko sama da guda uku. Ina so ku gane wannan saboda wannan babu sahun a cikin Ahlari shine ruhin littafin, shine karatun. Kuma a nan implication ko complication ko rikicewa yake. Yaushe ne ne mai ƙablin da ya manta ƙablinsa sallarsa take lalacewa? Idan lokacin ya yi tsawo, kamar ya fita daga masallaci ko zamani ya ɗau lokaci, Sannan kuma in har sunna uku ya bari ko sama da uku, ba wai sunna biyu ba kenan. Idan sunna ba ni sunan shi biyu ne, to kenan sallah ba ni sunan shi bata lalace ba. Wa illa fala tabtulu, gashi na ya faɗa. Wa illa, in ba haka ba, fala tabtulu, to sallah kam bata ɓaci ba. Yaushe ne bata ɓacin ba? In ba sunna uku ne ko sama da haka ba. Wa man nasiya sujudal ba'diyya. To yanzu kaga dan can mun yi magana akan wanda ya manta sujada qabli. To ga wannan kuma, wa man nasiya as-sujuda al-ba'diyya, duk wanda ya manta a sujada ba'di. Yaushe ake sujada ba'di? Na'am?
Bayan an yi sallama.
Ba an yi sallama. To me yasa ake yin ta? In an yi mene ake yin ba'di?
An yi ƙari.
In an yi ƙari. In an yi ƙari a yi ba'adi. Idan an yi ragi a yi ƙabli. To wanda ya manta sujada ba'adi, to shi sallarsa ba ta ɓaci ba. Sajadahu walau ba'da amin, ya je ya yi sujadarsa ko da bayan shekara ne. To ka ji bambancin ƙabli da ba'adi. Ita ƙabli ta ɗan fi tsananin hukunci, amma ba'adi ko da bayan shekara ne ka tuno, to sai ka yi wannan sujada ɗin. Kai malamai suka ce ma ko da bayan shekaru ne da yawa, ba shekara ɗaya ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Kuma ana yin wannan sujada ne don jifan shaidan. Manzo Allah ya ce idza sajada Ibnu adam in azala ash-shaytanu min nahiyati nabki. Da zarar dan adam yayi sujada, ko yaushe dan adam yayi sujada, to sai shaidan ya gudu ya bar inda yake, sai koma gefe ta kuka, ta kuka, wai saboda me dan adam ya bauta wa Allah yayi sujada. Shi fa kaga a can an ce yau annabi Adam sujada ya ƙi mai. Yanzu kuma duk da shaidan ya ga musulmi yana sujada, to sai ya yi kuka. Kamar yadda ya zo hadisin Bukhari, duk ranar da shaidan ya ji ana kiran sallah, to sai ya ruga da gudu ya ta tusa. Lahu durat. Inda ya ji baya son kiran sallah. Shi yasa duk gidan da yake da akwai shaidanu da yawa, to a yin yawan sa kiran sallah. Shaidan baya shiri dai da kiran sallah. Allah sa kuna ganewa. Wa man naqasa faridatan fala yajuzu sujudu alaiha anha. Duk wanda ya tauye farilla, to ai babu ma bai halatta ma a yi sujada. A fala yujzihi as-sujud anha. Sujada ba ta iya magance barin farilla. Kamar mutumin da ya bar raka'a ɗaya, kun ga ya bar farilla, ko ya manta ruku'i, ko ya manta sujada guda ɗaya, to ba a yin sujada jama'a idan an bar farilla. Saboda ai farilla da ita ne ake gina sallan gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta. Fala yujzihi sujud anha. Me fala yujzihi? Ba za ta wadatar masa ba. Farilla ta fi ƙarfin sujada mala. Ai in kaga ana gyara sallah da sujada, sunna aka bari ɗaya ko biyu ko uku, amma farillan aka batta, to sai dai a kawo abin da aka bari. Duk wanda ya bar ruku'i, to sai ya kawo ruku'i. Wanda ya bar sujada, sai ya kawo sujada. Ba wani mutum wai ya bar ruku'i ko sujada kuma ya zo ya yi sujada kabli ko ba'di, sai dai in bayan ya kawo abin da ya kawo kuma ya sujada ta neman afuwa. Kun gane fala yujzihi as-sujuda anha ko? Yawwa, a maimakon farilla din yayi sujada ba zai yi ba. Yawwa. Wa man naqasa al-fada'ila fala sujuda alaihi. Wa man naqasa al-fada'ila, duk wanda ya tauye mustahabbi, shine fada'il.
Man naqasa al-fada'ila, wanda ya tauye mai mustahabbi, to wannan fala sujuda anha. To ita amma ɗauke maka dan dai mustahabbi ba sai ka kawo sujada ba kuma. Fala sujuda wa man naqasa, wake na tsallaka wani wuri ne.
ومن نقص فريضة فلا يجزي السجود عنها.
Yawa, eh, haka ne, fala yujzihi as-sujud anha. Wa man naqasa al-fada'ila fala sujuda alayhi. Wala yakunu as-sujudu al-qabliyu. To shi ma sujjada qabli ɗin nan da aka ce ayi, ba a yin ta illa litarki sunnataini fa aksara, sai in sunna biyu ka bari ko sama da biyu. Ka kula, sujjada ƙablin da aka ce in an yi rage a sallah a yi ta, sai in sunna biyu ka bari, amma don sunna ɗaya ba a yin sujjada. Kuna fahimta na? Tayyib. Zan yi bayani dangane da barin farilla a sallah, yaya ake gyara sallah. Mutumin da ya kabbara sallah farilla, yana cikin sallah farilla, a raka'arsa ta farko sai ya manta wato sujjada ɗaya, sai da ya shiga raka'a ta biyu sai ya tuno, kai, sujjada ɗaya na yi fa a raka'ata ta farko. To kaga wannan wa man naqasa faridatan ta same shi. Wataƙila shi kaɗai yake sallah, ba wanda ya tunatar da shi, ko a masallaci yake mutane limanci, dukansu ruɗaɗɗu ne, ba wanda ya iya tunawa. Wannan kad yaqa, yana iya faruwa. Ka shiga raka'a ta biyu kawai sai ka tuno ka bar farilla kamar sujada, ko kuma mutum ya tuno ya manta bai yi ruku'i ba. To ya aka bai ruku'i ba? Daga karatun Fatiha da sura kawai zabtarewa ya wuce? Na'am, in ruɗaɗɗe ne zai iya yi. To yanzu yaya mutum zai gyara wannan sallar? Shi dai ba abun ya ci gaba ba. To abinda malamai suke cewa, malam, yanzu kaga ya shiga raka'a ta biyu har ya karanta Fatiha da sura wataƙila ko? Malamai suke cewa duk farillar da ka batta, duk abin da yake farilla ne, idan ka bar shi a sallah to sai ka tuno shi, to in raka'a ta biyun da kake ciki baka iso irin wannan farillar da ka bari a raka'ar farko ba, in baka iso ta ba, to kana da dama ka yi mai kai ribas, ka koma baya. Yanzu mutumin nan da yake ya kama karatun Fatiha, yana cikin tsakiyar sura, sai ya tuno ashe a raka'a ta farko bai yi mai ba, akwai sujada guda ɗaya da bari. To ya zai ya gyara sallarsa? Suka ce ga ka'ida, duk abin da ka bari idan ka tuno kuma sai ka duba a gaba ɗin baka maimaita irinsa ba, yanzu ka ga bai iso sujada ba, yawwa, to ya zai? Sai ya koma yana tsaye ɗin nan kawai direct sai ya sauka kawai ya je ya yi mai, ya yi wannan sujadar guda ɗaya. To idan ya yi wannan sujadar guda ɗaya, zai komo ya ci gaba da karatun sura ne? A'a, in ya sujadar nan guda ɗaya, to kuma sai ya maimaita abin da ya mai
Ya baro yana yi a can.
Abin da ya baro yana yi. Kaga sai ya sujadar nan, ya yi sujadar, sai ya ɗago daga sujada, ya yi jalsatul istiraha, sai ya miƙe, sai ya sake karatun Fatiha, ya sake karatun sura. In ya ga dama ya karanta surar da yake karanta, in ya ga dama ya karanta wata, to sai ya ci gaba. To a nan gurin kaga yana cikin sallah ya manta wani abu kuma ya tuno bai gama ba, ya gyara ta. To idan ya gama sallarsa gaba ɗaya, wannan aikin da ya yi kaga dole ya yi ƙari ko bai ba? Ya ƙara wani abu, ya rage ne, to amma ya yi ƙari tunda yanzu mun yadda ya cika ragin da ya yi ko? To amma kuma ya yi ƙari tunda ya yi karatun Fatiha sau nawa? Ya yi tsayuwa sau biyu. To in ya idar da sallah sai ya mai sujjada ba'adi. Haka in ruku'i ne. To mu ɗauka cewa kuma bai tuno ba Sai da ya yi wata sujjadar sai tuno, kai, ni sallar nan ɗazu da raka'a nan ta farko ko sujjada biyu ne kawai, sai ya samu yaƙini ya ce kai ɗaya ya yi. To automatically tun da ya shiga wata ibadar irin wannan, ha, to wacce raka'a ta mutu, kawai zai ɗora ne. Duk ibadar da farillar da ka batta sai bayan ka yi irin ta ka tuno, to automatically raka'a ta mutu kawai. Za ka jefar da raka'an ne kawai sai ka sako sabuwa. Idan ka gama me za ka yi? Ba'adi. Za ka yi ba'adi.
Idan ya zo ya yi haka, ya tauye farilla.
Na'am. Na'am.
Sai kuma ya rikice bai san irin ya rikice bai san me zai yi ba. Idan ya katse sallah ya irin ya fita daga ita ya sako sabuwa ta.
To shi kuma wannan kuskure ne. Duk inda sallah ta ɓaci ba inda aka ce a katse ta, sai dai jahilci. Duk wanda bai karanta wannan hukunce hukuncen ba ma daman a halarin nan, duk wanda bai karanta shi bai fahimce shi ba, to idan sallah ta rikice masa ƙarshe dai yanke ta zai. An yi ta wani taron siyasa da aka je, wani ɗan uwa ke ba da labari, an je taron siyasa, an yi yawo, an yi kamfen. To an zo za a yi sallah, sai 'yan siyasa suka ce to yalla bai, ai sai ka wuce, mai girma mai neman kujerar kaza, tunda ai shine oga, ya wuce sallah. Da ya kama sallah na ya rinka kwaba a cikinta, a ruɗe ke siyasa ce, gobe za a yi zaɓe suna kamfen, ko wata mai kama za a yi zaɓe, ko sati kaza za a yi zaɓe, yana tsoraci. Duk ya gigita ya ruɗe sallar nan, ya yi sujada, wani ya ce subhanallah, ya tashi ya yunkura ya miƙe, wani ya ce subhanallah, ya yi ruku'i, wani ya ce subhanallah. Suna nufin ya fa bar abubuwa ne a baya. Kawai sai ya juyo ya ce kai, kai sake iƙama da Allah. Wallahi tallahi kai ce kai ofisa sake mana iƙaman nan kawai, saboda bai zai iya gyara ta ba. Kuskure ne mutum ya zo sallah wai ya yanke ta. A da yadda in ƙari kai ka ci gaba sai ka sujada ba'adi, idan ragewa kai to yanzu a nan gurin ya ce ya rikice ya kasa sanin me yayi. Kai abin da zai sai ya ji sai ya ga zuciyarsa to yanzu me yake da garanti. Kaddara ya bar wani abu na farilla ya ruɗe ya rasa ya zai. To amma ai yanzu ya san wani aiki yake ko wataƙila a tsaye yake yana karatun sura. To kawai sai ya gini akan abin da yake da yaƙini, duk sauran bayanan abin da yake shakan kawai ya zubar da su. Allah sa an gane. To za mu ci gaba.
Wanda kuma ya tuna bayan ya yi sallama.
Ya tuna me?
Ya manta farilla.
Yawwa, duk wanda ya tuna ya manta farilla bayan ya yi sallama, to wannan raka'ar da ya tuno cewa ya manta farillar to ta mutu. Yanzu zai tashi ne ya mai ya kawo raka'a guda ɗaya sabuwa, saboda ya riga ya wuce abin da ya bari har ya shiga wani. Idan ma a raka'ar ƙarshe ne watakila ya manta sujadar, to ai yayi sallama. Da haka wannan raka'a ta zama nullified and void, ba ta yi ba, canja ta zai yi kuran. Mu ci gaba. Wa amma sunnatul wahidatu fala sujuda laha. Amma sunna ƙwaya ɗaya duk wanda ya batta to babu sujada a kanta, illa sirra wal jahara, sai dai ɓoye karatu ko bayyanawa. Wanda ya ɓoye, wanda ya sirranta karatu a wajen bayyanawa ko ya ɓoye a wajen sirrantawa, to wannan akwai sujada. Faman asarra fil jahri, duk wanda ya ɓoye karatu a sarra fil jahri a sallar bayyane, kaman a magariba kawai ya zo ya yi ta a ɓoye, kamar sallar misrawa kenan. Allah ya kiyaye. Ni dai ban sani ba, ni dai na je masallatan su da wahala ka ga wani ya tashi yana cika raka'a ko ya zo ana sallah, in dai ba liman ba ne ka je yana bayyana karatu, ba sa yi. Subhanallah, aljahal, jahilci. To fa man asarra fil jari, da kuma sallar wasu daga cikin mata, ban san ba waye ba wa mata wannan fatawar, kawai mace sai kaga ta tsaya tana sallar magariba shiru. Khata.
Za ki bayyana karatu amma ki jiyar da kanki, ba za ki ɗaga murya ba ne ba kamar yadda namiji yake ɗaga murya. Wa man asarra fil jahri sajada qabla salami, duk wanda ya ɓoye karatu a wajen bayyanawa to zai yi sujada qabli. Ina fata ana fahimta. Yawwa, asarra fil jahri kenan, zai sujada qabla assalam. Wa man jahara fi sirri, duk wanda ya bayyana karatu a wajen ɓoyewa, sajada ba'da salami, to zai sujada bayan sallama. Yanzu a nan gurin ya za mu yi mu fitar da ƙari, ya za mu fitar da ragi a ciki? Tunda mun ce ita ƙabli kullum a ragi ne, ita ba'adi kullum a ƙari ne. To yanzu a nan gurin ya ce faman asarra fil jahri, wanda wurin bayyana ne ya ɓoye, sajada qabla salami, zai sujada ƙabli. To akwai ragi a nan?
Rage.
Mai ragin?
Bayyana ne ya ɓoye.
Ɓoye wanda ya kamata ya me?
Ya bayyana.
Sai ya rage, sai ya me? Ya ɓoye. To wa man jahara fi sirri fa?
Bayyana da shi ne ƙari.
Ƙari. Ya bayyana a wurin da aka ce a ɓoye. To kun ga kenan wacce sujada ta kama shi? Ba'di. Wa man takallama sahiyan, duk wanda ya zance sahiyan ya manta yana rafkanuwa, sajada ba'da salami, to shi ma zai sujada bayan sallama. Kamar ya zai iya yiwa mutum ya rafkana ya sallah ya magana? Na'am, zai iya yiwa mutum yana sallah kawai ya magana. Wani an zo ana kiransa, yana cikin sallah ana kira Dauda, sai ce na'am sallah nake fa. Kaga wannan ina sai ya manta, ko kuma ya manta ma bai ce sallah ke na'am. Takallama sahiyan, me hukuncinsa? Zai sujada ba'adi. Akwai kuma wanda yana cikin sallah ya yi ruku'i ana ta mai waya, ana ta waya, ringtone ya ishe shi, sai ya zaro wayar sai ya ce afwan na sallah ne da Allah, sai ya mai da ita. Wato mutane suna da abubuwa na daban-daban wallahi. Allah ya sauke. Shi gani yake wai yayi wa Allah wayo, wai afwan da ya hankali, afwan sallah nake wallahi, sallah nake, sai bayan sallah. Wannan fa liman fa yake bi fa. To irin wannan liman ya ɗauke mai rafkanuwar, ya ɗauke masa kuskuren da yi. Amma in shi kaɗai ne sai ya yi me?
Ya yi sujjada.
Yawwa, kar ku manta fa sahiyan aka ci. An gane ko? Wa man, ana tare da ni kuwa? Yawwa, wa man takallama, to amma kun ga zancen fa zance ajnabi ake nufi, magana ta waje. Amma dan mutum yana cikin sallah sai ya karanta Qur'ani, yana cikin karanta wani guri sai ya ɗauko wata aya karanta, to wannan kun ga ba magana ce ta waje ba. Ina fata ana fahimta. Dan haka ana nufin maganar waje ne. Wa man takallama sahiyan a sajada ba da salami.
Wanda ya addu'a da Hausa fa?
Eh, ba laifi, malamai sun ba da dama cewa wanda bai iya yi da Larabci ba ya yi da Hausa. Duk da wasu suna cewa ka dage ka yi da Larabci, amma dai ya halatta mutum ya addu'a da Hausa a cikin sujjada, amma ya dage ya koyi Larabcin.
Malam, wanda ya yi magana yana sani, an kira shi sai ya magana yana sani.
Sallarsa ta ɓaci. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya yi da gangan kaga ya wulaƙanta sallah ne, to ya lalata sallarsa. Ina fata ana fahimta. Kuma musamman ma magana ba ta gyaran sallah ba. To akwai wanda za ka yi da gangan ta gyaran sallah, ita wannan ba laifi. To shi ma abin da ya faru kuma ta wajen abin nan ne. Wani liman ne ya zo yana sallah, yana karatu, yana jan aya, yana karatu. Wannan ni a gabana aka yi. Yana karatu, yana karatu, sai wani ya masa gyaran kura, irin masu 'yar sabuwar haddan nan. An je an jawo iyayen da ibada hadda jiya ne ko shekaran jiya, da ya ji liman yana yi. To kuma gurin mutashabih ne, wuri ne mai kama, tunda Qur'ani ai akwai ayat mutashabihat, ko ba haka ba ne ba, suna da kama da juna. Kawai sai wannan mutumin sai ya ɗaga murya sai ya gyara masa. A'a, liman ya sake komowa sai ya karanta dai yana da yaƙinin fashi fa gurin nan aka yake. Sai ya ji shi wannan yana ɗiban sai ya loda shi wani wuri daban. Ya je ya dawo, Shi kuma ɗan naci sai da in ya karanta sai ya maimaita masa, ma'ana shi so yake sai an yi nasa. Wani a sahun kawai ran sai ɓace, ya ce malam ci gaba daidai kai. Wala wala a cikin sallah ya ce malam ci gaba, rabu da shi daidai kai, yana cikin sallah. To kun ga wannan ai magana ce amma ta me? Ta gyaran sallah. Wani ya yi taɓa yi wa wani irin wannan wajen fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ya ruɗa liman ɗin. Liman ɗin ya yi daidai, shi kuma ya mai da shi inna ma'al usri yusra, ya ce fa inna ma'al usri, ya ce inna ma'al usri yusra, fa inna ma, ya ruɗar da shi. Aka kuma ya hana limamin ya ci gaba. Da ya ga ya takura masa kawai sai rukuyi, Allahu akbar, ya sunkuya ya ci gaba. To akwai yan wannan yan gyaran kura ake cewa, ya ɗauka shi ne akan daidai. To kaga yanzu wannan da wanda ya yi ta maganan yana ɗauko ayan yana jefawa, da kuma wanda ya ce liman ɗin, kaga duk dai sun yi magana ai, amma magana ce ta me? Ta gyaran sallah. Na'am.
Me hukuncin irin da tafi?
Eh, tafi ba shi tafi ba laifi, ana yin tafi. Mata suna yin abin nan, tasfiqul nisa, mata suna yi. Kuma duk wanda ya yi magana ya fidda sauti kenan. Malamai suka ce idan mutum ya yi am to duk inda sautin da zai rubutu to ya yi kamar magana ne, shi ma ya illata sallarsa, dole akwai sujada a kansa don kamar wanda ya yi magana ne sahiyan din. Ina fata ana fahimta. To wannan maganar akan kira mutum yana yin sallah. Idan an kira mutum yana yin sallah, to ya za a yi? Dole shiru zai yi. Sai dai in mutum sallar nafila yake yi, shi kuma in iyayensa ne suka kira shi, idan nafila ne to zai yanke sai ya amsa musu, amma ban da farilla. Saboda hadisin Juraij malamai suke faɗa, hadisin Bukhari, wani bawan Allah ne mai bautar Allah Juraiju, ya zo yana sallar nafila, sai mahaifiyarsa ta zo tana kiransa a daji ne, yana kan wani bukka yana sallah. Ce Juraij, Juraij bai amsa ba, Juraij bai amsa ba. Ta sake komawa bayan kwana ɗaya, Juraij yana sallah, ta kira shi bai amsa ba. Ta sake dawowa na uku, Juraij yana sallah, shi kullum sallah yake. Sai ran ta ya ɓaci, ta ce Allah ya sa kafin ka mutu sai ka haɗu da karuwa, ka je ba juninka ibada ka zo nan sai ka yi karan bata da karuwa. Mutumin da baya shiga cikin gari ibada kawai yake. Sai gashi wata rana wata mata ta je ta yi cikin shege a garin, aka ce sai ta faɗi a ina ta yi cikin nan. Kawai sai ta ƙulla wa Jureju sharri, ta ce wani mutum ne mai kwanan sallah ɗin nan a ƙauye a cikin daji shine ya mun ciki. Mutanen gari suka zo suka yi gayya, aka zo da magirbi da kayan faɗa, aka rugurguje ɗakin wannan mutumin bawan Allah Jureju. Me na muku? Bai san hawa bai san sauka ba. Aka ce sarki yana neman ka, za a haɗu sai an kunyata ka, ashe ibadarka ta ƙarya ce kake yi. Aka zo aka yi taro, ya ce gashi ya zo. Aka kira wannan matar karuwa, lokacin har mata haihu. Ku duba wannan fa ba musulmi ba ne a wancan lokacin, amma su zina abin ƙi ne, ƙyama ce a wajensu. Shikenan aka ce sai ka yi bayani ya aka yi ka zo ka lalata wa mutane rayuwa, ka je ka yi ɗan shege. Ya ce ba shi ba ne. Matar ta ce shi ne. Sai ya ce ina jaririn? Aka ce gashi. Sai ya karɓo jaririn, ya dake cikin jaririn, ya mari cikin jaririn haka, ya ce ya babus. Babus sunan jariri ne a yarensu a wancan lokacin. Ya ce man abuk? Ya ce waye ubanka? Kawai Jureju aka ga yana magana jariri. Aka ce kai da za ka zo kana magana jariri? Kawai sai aka ji jariri ya buɗe baki a cikin taro gaban sarki, ya ce wani mai kiwon dabbobi ne a daji shine ubana, ba kai ba ne. Sai ce ku sake ni.
Sarki ya ce a sake shi, a sake shi, ashe mutumin kirki ne, ashe mutumin arziki ne. Kawai kama hanya zai koma daji ya je ci gaba da sallarsa. Sai sarki ya ce to za a gina maka da gidan zinari da ma. Ya ce a'a, a je a mayar min itace na yanda yake da ƙasa, kawai ku banni in je in ci gaba da ibada na. To mahallin shahid kaga ya kuɓuta, amma addu'ar da uwarsa ta masa ta kama shi ko bata kama shi ba? Gashi ya yi magana da karuwa, har ma ya taba dan karuwa. To shine malamai suke cewa ka ji tsoron addu'ar uwa. In dai mutum uwarsa ta masa mummunan addu'a, to dole sai ta kama shi. To kuma su kuma iyaye, shi Imam al-Bukhari ya ce iyaye a cikin Adabul Mufrad su ji tsoron yin addu'a mummuna wa 'ya'yansu ta alheri ko ta sharri, ai ta sharri kai, su yi musu alheri. In iyayenka suka maka addu'a alheri, shi kuma za ka samu karbuwa, in ji Imamu al-Bukhari. Idan kuma suka maka addu'a ta sharri, to kuma sai ta bi ka. Yanzu anan ku duba ibadarsa fa, sallah yake. Dan a hadisin Bukhari din da aka kira shi sai ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga mahaifiyata ga sallata, ga mahaifiyata ga sallata, ya zan yi? Rudewa ya ce to yanzu ya yanke sallah ne ya yi kaza kaza da sauransu. To haka ma ya zo a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani yana sallah sai Annabi ya kira shi sai bai zo ba. Sai Annabi ya ce ya ina kiran ka baka zo ba? Sai ce ya Rasulullahi sallah nake. Sai manzo Allah ya ce baka san Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Baka ji Allah ya ce ya kun da ku imani ku amsa wa Allah da Annabi in suka kira ku ba? Daga nan aka ce ashe in manzon Allah ya kira mutum yana sallah yankewa yake je saboda daraja Annabi.
Da farilla shi.
A sallar nafila, shi nafila yake mutumin. To kun ga wannan uzuri ne karɓaɓɓe a shari'a, mutum yana iya mai yanke sallah. An gane wannan? Wa man sallama min raka'ataini sahiyan sajada ba'da salami. Wanda ya sallama daga raka'a biyu, raka'a biyu yana yin biyu, raka'a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu, ya rafkana kawai sai sallama, me hukuncin sa? Sajada ba'da salami. To me yasa aka ce ba'di? Rage yayi anan ko ƙari? A lura dai. To ba mun ce in mutum ya yi ragi kabli zai ba? To amma ya mai ahalar ya ce wa man sallama min raka'ataini sahiyan sajada ba'da salami. Yayi me? Yayi ƙarin sallama. Kun gani? Ya rage raka'a nawa? Biyu ko ɗaya ko? To an yadda ya kawo ta. To amma ai yayi sallama. To ya za a yi sallar ta zama mai sallama biyu? To sai aka fifita janibin wannan ƙarin da aka yi, sai aka ce yayi mai? Yayi ba'adi. Wa man zada fi salati. Ta yanzu kaga wannan duk wanda ya je kama yi wa mutane limanci bai yi karatu ba sai ya ji kunya. Wataƙila in ya ji labari a ai kabli duk kabli rage abu nan ne, kuma limaman fa suna kwabar. Yanzu duk wanda bai karanta wannan bai normal yanzu a zahiri in ka gani sai ka ce kabli ne, tunda mai ahalar ya ce wa man naqasa sajada qabla salami wa man zada sajada ba'da salami. Amma ba haka bane, akwai ƙari a ciki. Surar sallar kamar rage yayi, amma kuma ai da ya ragin ba ya kawo raka'a biyun da ya rage ba, to ai sai kuma ya daɗa yin wata sallama, ya daɗa yin wata tahiyar ma, ga ƙarin sallama ga waye da sauran. Janibin ƙarin ya fi ragin yawa. Wa man zada fi salati raka'atan, duk wanda ya ƙara raka'a ɗaya aw raka'ataini ko raka'a biyu, sajada ba'da salami, shi ma zai yi sujada bayan sallama saboda ƙari yayi. Wa man zada fi salati mislaha, to wanda ya ƙara sallah irin tafa batalat, sallar ta ɓaci. Abinda ake nufi mislaha qadraha, yanzu kamar sallah asubahi, wai saboda tsabar rafkanuwa da ruɗi mutum ya tashi kawai ya ƙaro raka'a biyu bayan biyun da yi, bai sani ya ruɗe, bai ma san yayi biyun ba, ya ƙaro ya daɗa ƙaruwa. To in dai ka maimaita sallah wajen ƙari, ko magariba ya zo yi magariba biyu kenan a take, to ta ɓaci gaba ɗaya, saboda wannan ziyada ne kathir, ƙari ne mai yawa. Haka ya zo a cikin Alfiqhul Maliki Almuyassar. Da haka a kiyaye, duk wanda ya ƙara sallah, yanzu azhar sai ka je ka maimaita ta ka kawo huɗu, la'asar ma ka je ka kawo huɗu, sallar ka ta lalace. Allah sa kuna ganewa. Yawwa.
Wa man shakka fi kamali salatihi ata bima shakka fihi. Duk wanda ya shakka akan cikar sallarsa, to ya kawo abin da ya shakka a ciki. Ban gane ba. Kana cikin yin sallah sai kake tunanin kai ta cika ko bata cika ba. To me ya hana ta cika? Anya ko dai raka'a uku ne ko huɗu ne? To kawai ka kawo abin da kake shakka, kawai ɗauko ta hudun ka yi kawai, shikenan, a matsayin me ba ka yi ɗin ba. A na yi sujjada ko ban yi ba? Na yi karatun sura ko ban yi ba? Sallan nan ta ci. To abin da kake shakkar ka yi shi ko baka yi ba, ata bima shakka fi, ka kawo abin da kake wato yin shakka a cikinsa. Kamar shakka a fi kamar salati a tafarida duna sunna kenan. Yawwa, ata bima shakka fihi, rukuni ne ko ɗaya ne ko biyu ne ko wani abu makamancin wannan. Wa shakku fiha wan nuqsani ka tahaqquqihi ko?
Yawwa. Shakku fin nuqsani.
Yawwa, wa shakku fin nuqsani ka tahaqquqihi. Shakka a cikin tawaya kaman tabbatar da tawayan ne, shine ka tahaqquqihi. Wa shakku fin nuqsani ka tahaqquqihi. Duk wanda yake shakkar anya ko dai na rage sallan nan ta zama raka'a uku ne maimakon huɗu, kaga wannan shakku fin nuqsan ne. To kawai tahaqquqihi ta tabbata ba kai ba. Wa shakku fin nuqsani ka tahaqquqihi, ku fa gane. Wa man shakka fi raka'atin aw sajadatin ata biha. Duk wanda ya shakka akan shin yayi raka'a ɗaya yayi ta ko sujada ɗaya yayi, ata biha, kawai ya kawo ta. Da zarar ka fara tunanin ka yi raka'an nan ko baka yi ba, kawai tashi ka kawo ta. Ata biha wa sajada ba'da salami, kuma ya sujada ba'adi. Ina fata ana fahimta. Me yasa zai ba'adi a nan? Saboda zai iya yiwa ya yi ta. Ba mamaki ya yi ta din, amma sai shakka ta zo mai. Shaidan dama yana iya maka wannan abun, ka yi abun kawai sai ce maka baka yi ba. To shi yasa aka rinjayar da ya yi ba'adi din. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Wa in shakka fi salami sallama. Idan mutum ya shakka akan, ba ni sunan shi, akan ya yi sallama ko bai yi ba, sallama, to ba sai ya yi ba, sai sallama ai wujuban, wani wajibi ne. Duk wanda yana tahiya, hannunka yana kaɗa, sai ka fara tunani, to wai ka yi sallama ko baka yi, to sai ka sallama. Wa man shakka fi salami sallama in kana qariban, idan a kusa yake. To yanzu misalin ka je ka yi sallah a wani wuri, sai bayan kun tafi har ka shiga mota cikin bus kana zaune, kawai sai shi ɗan ya ce ma ka anya sallan nan ku da ka yi ka koyi sallama? Kai iya tunaninka ka kasa tuna cewa kai fa baka ga lokacin da ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. To ya aka yi yunkurawa kawai kai ka tashi ka taho. Shakka ta shiga, an samu matsala. To idan kana kusa ne, shine malam ya ce in kana me? In kana ƙariban, idan kusa ne, ma'ana baka tashi daga inda kai sallah ba, baka ma juya ba, to sai ka gyara zamanka kawai, sai kai sallamanka. Wala sujuda alaihi, babu wata sujada akan ka ba kwata-kwata. Saboda ai kana cikin sallan ne yanzu, kana cikin sallan ne kawai sai ka ga ka yi ko baka yi ba, tunda a zaune kake a gurin, kawai buga sallamarka, to ba sai ka yi wata sujada ba. To idan kuma ka bar gurin fa, kuma ka bar gurin ba ka yi nisa da barin gurin ba, ko kuma ka bar wurin kuma lokacin ya ɗan yi tsawo haka, tafa ka bar wurin kuma lokaci ya yi tsawo, to ya za ka yi? Sallah ta lalace. To amma sai ka yi ihrami, ka sake sabuwar niyya, ka kama ka tunda to sallah babu sallama, ya aka yi?
Ko da yake akwai mazhabar Hanafiya, su suna ganin sallama a sallah ba dole ba ne. Eh, sallama ba, suka ce duk wanda ya gama tahiya, ya gama addu'o'insa, yana da kyau ya sallama, amma dan bai sallama ba za a ce sallar ta ɓaci. Ka ganin mai Ahalari ya ce in ka manta sallama kuma lokaci yayi, sallar ka ta me? Ta ɓaci. Dole ne, saboda ai dole ne. To su a mazhabar Hanafiya suka ce a duk abin da za ka yi da yake nuna cewa ka gama sallan nan to ya yi. Kamar yaya? Kana idar da tahiyan nan sai ka ce, "Kai Buba, zo mana aike ka." To kawai su a wajensu ai tun da ka yi magana ai ka gama sallah ne. Suka ce
Su kenan sallama ba ta cikin farilla.
Eh, ba farilla ba ne. Su cewa suka yi fa in mutum ya gama sallarsa, in dai ka gama sallah, gama tahiya da addu'o'i nan shine gama sallah. Kawai in ka saki tusa put, to khalas, sallaka ta tsira.
Amma ai kamar suna za su zai iya yiwuwa suna da hujja ko?
Eh, ah, daman mana suna da abin da suka dogara da shi mana, sai dai mai rauni. Amma ai Annabi ya taɓa yin sallah bai sallama ba? Ai bai ta wannan ai magana ce mai rauni ce gaskiya. Dole sai an yi sallama. Ana ganewa? Malam ya ce wala sujuda alai wa in ɗala badalar salatu, ko ba ka ba ne ba? Wal muwaswisu yatruku al waswasata min qalbihi. Wal muwaswisu, waswasa yuwaswisu, waswasi, shi ma ba shi da ya zo sai ce mai waswasi. Wal muwaswisu, mai waswasi, yatrukul waswasata, to ya daina waswasin, in ji malam. Ko ya daina, ya yi haƙuri, ya daina waswasin. Al muwaswisu, wanda waswasin ya zo masa ya zama masa jiki, shedan ya aure shi sosai, kullum wahami yake da waswasi, to ya daina waswasin min kalbihi, daga zuciyarsa, iya iya daidai gwargwado ya daina. Waswasi ya aure shi kenan. Waswasi babban ciwo ne. Akwai mutumin da na yi ta yi masa addu'a da magani akan matsalar waswasin nan, Allah da ya sauke. Ya ce wallahi malam, abin nan yana damuna. Ya ce wallahi malam, nakan je masallaci kafin liman ya zo da minti 30. Na'am. Amma wallahi malam, ba a yin sallar jam'in nan da ni, sai dai ka gani ina bin jam'i na uku. Ya ce ina zama, ina zama, da na fara nafila sai in fara cewa ai alwalta ma ba ta yi ba. Sai in koma ban ɗaki. In ya shiga ban ɗaki ya je ya yi tsarki, yana fitowa sai ce kai, kamar fa ya ma yi tusa wallahi. Sai ya sake alwala. Sai ya je ƙarshe sai ce ka aiko kamar ma wannan digon da ya gani na ruwa fitsari ne fa a wandan nan. Sai ya koma ya ce da jiƙawa. Haka yake ta fama. Da ya je ya zauna yana zaman, yana kabbarawa ko zaman tahiya, da ya ɗan ji motsi sai ce ka aiko alamar tusaye, sai ya koma. Kullum haka yake. Na ce ai za ka kashe kanka. Ya ce wallahi malam, idan na shiga wanka sai ne awa 3 ba a jira na a banɗaki a gida. In na shiga banɗaki na rufe, zance ya ƙara ce ake jama'a kowa fa ya nemi wurin wanka, wani ya riga ya shiga fa. Ya ce saboda idan ya zo wanka, ka gane me, ka ga nan farcen nan, ka ga irin yankan farcen nan, wai sai shi ɗan ya ce mai a tab, ai ka ballam a ai ruwa bai shiga nan ba. Farce in yana da manyan manyan farce sai ya taka fu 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 fu, wai ruwa ya shiga. Wa ya sa ka sai ka sa ruwa a cikin farce? Haka in ya zo gashinsa ita gogawa haka zai ta biya, na ɗaukar ruwa yana dirzawa, sai ya gama sai shi ɗin ce mata ai nan gurin ko wataƙila ma ruwa bai taɓa ba. Haka yake ta wahala. Wallahi bana mantawa, da yake ɗan gidan masu hali ne, sai da uban sai biya mai kuɗi ya je umra ya addu'a kan wannan masifar. Amma alhamdulillah ya warke daga baya. Shi yasa kada Allah ya jarabe ka da ciwon waswasi. Mai waswasi idan ya zo ba wata sallah, idan ya zo zai bi liman, kaga dai gadara yana bin liman ko shedan din bayan da zai shi, to amma ka san ta inda zai zo mai sai ce ya baka da alwala ka bi shi, baka da alwala. Dan haka ana cikin sallah da liman sai dai kaga ya kama hanya ya me, sai dai kama hanya ya fita. To shine malam mai Ahlari Allah ya masa rahama ya ce wal muwaswisu Yatruku, alaikum salam, yatrukul waswasata min qalbihi. Mai waswasi ya daina yin waswasin nan fa daga cikin zuciyarsa. Idan ka san kana yi, to gaskiya ka daina. Wala ya ati bima shakka fihi, ba zai zo da abin da yake shakka ba ko. Walakin yasjudu ba'da salami, zai rinka sujada bayan sallama. Abin da ake nufi a nan malam, mutumin da yake da yawan waswasi, yawan waswasi, yawan waswasi kullum, to yanzu to zai ta kawowa ne? Ya yi waswasi ya bar raka'a, ya yi waswasi ya bar fatiha, to zai zo ta kawowa? Mai alar ya ce ka rabu da shi kurin. Amma abin da ake so a nuna ma maganin waswasi shine mai kawai ka yi sujada ba'di, sujada ba'da salami. Sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsani, daidai ne yayi shakka ne a wajen ƙari ne ko tauyewa. Irin mutane masu problem ɗin waswasi, ya zo sallah yana waswasi, ƙari yayi ko rage yayi, yana waswasi, ƙari yayi ko rage yayi, me yayi? To yanzu wannan wala ya ati bi ma shakka fihi, ba zai zo da abin da ya shakka a ciki ba kwata kwata. Ya zai yi? Kawai ya rabu da shaidan in, amma dai automatically kullum in ya idar da sallah fa sai ya yi me? To shine za ga wasu mutane kullum sun idar da sallah, a idan ka kai baka ga sun yi rafkanuwa ba, amma sai sun yi sujada ba dai. To musuwisu ne, mai wasuwasi ne. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wannan shine ƙarshen darasi na 11 a cikin wannan littafi na Al-Akhdari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.